Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban yi kuskure ba, muna Kitabul Idai, shafi na 97 a wannan bugun na Muwaɗɗa na Imam Malik da muke da shi a masallacin nan. Kan nan littafi na 10 ne. Za mu tashi hadisi na 429 daidai. Shine hadisi na biyu a babul amal fi gusulil idaini wanda da fihima wal iqama. Haka ne? Da haka wannan hadisin ƙwaya ɗaya ne kawai ya rage ba mu ambace shi ba. Ba mu yi shi ba. Ba mu yi shi ba. A ba mu yi ba. Shi ne wa haddasani an Malik. Ku duba ku gani, shafi na 97. Wa haddasani an Malik, bayani ya zo mana daga wajen Maluku, ya ba da labari an Nafi'u, daga Nafi'u maula Abdullahi ibn Umar kenan. Anna Abdullahi ibn Umar, ya ce Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma kana ya gatasilu yawmal fitri, ya kasance yana yin wanka yawmal fitri, ranar ƙaramar sallah yana wanka, ƙabala ay ya gaduwa ilal musalla, kafin ya wayi gari ya tafi ina? Masallacin idi, yana yin wanka. To babin yana mana bayani ne akan wankan idi. Menene matsayi na wankan mi idi? Kun ga inda musulunci ya bambanta da sauran addinai. Wato musulunci gaba ɗaya ba son zuciya a cikinsa, kuma babu abin da ake yin shi da ka. Babu wani abu wanda aka ce a'a, wannan an baka dama ka yi shi da ka. Kan kuma babu wani abu wanda bai dace da rayuwa salimiya ba. Shi sa duk abin da ka ji addini na musulunci, to abin ya dace. Babu wanda zai ce da kai yin wanka ba laifi laifi ne, ana yin wanka. To amma kuma magana ce na me matsayin wannan wanka, me matsayinta, wajiba ce, sunna ne, mustahabbi ne, ko haramun ne, ko makaruhi ne. An gane? Abin ƙi ne. Domin abin da yake a musulunci shine duk abin da za ka yi a musulunci, to kana dubansa ne ka ga akwai lada a cikinsa. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bi bainan nas. Kun gane? So abin da ake buƙata ya kasance duk abin da za ka yi ka duba akwai lada komai. To shi sa kuma ba ka samun ladan abu sai in akwai umarni a kansa. So duk abin da ka zo kai a karan kanka, to ba ka da ladansa. Yanzu idan na tashi gari ya waye kawai sai na yi wanka na idi na tafi, ina da ladan wannan wankan? Ina fata an fahimta. To a nan gurin su kuma malamai, tunda musulunci an gina ta ne akan ka samu lada ka shiga aljanna. To shi kuma wannan ladan da za ka samu, babu aikin da za ka yi ka samu lada face wannan aikin ya amfane ka kuma ya amfani al'ummarka, kowane irin aiki. Da haka babu wani abin da za ka zo ka ce da kawai ka samu ladansa kan ya zama abin bai da amfani, babu shi. To sai dai ɗabi'a ta ɗan adam, wani zai iya kore aikin saboda shi ma matsalarsa shi ba taka ba. Ina fata an fahimta. Daga lokacin da aka zo aka ce kada kai sata, in ba kai sata ba ai ka amfani kanka, haka ne? Kuma ka amfani me? Al'umma. Na farko kai baka saci dukiyar jama'a ba, kai a karan kanka ka samu tsarkaka, su kuma al'umma sun samu me? Kariya da tsari. To wannan shine musulunci. To amma kuma akwai ayyuka waɗanda yake wasa'il kenan, babu umarni a kansu, amma ba ka iya cimma abin da aka yi maka umarni sai ka bi ta hanyarsu. To shi kuma ba ka buƙatar sai an maka bayani akan wasa'il. Shi za ka ce wasa'il umuri kalma ƙasim. To wannan za ka zo ka ce za ka samu ladansa ko da ko ba a ce da kai akwai lada a ciki ba. Domin idan aka zo aka ce da kai misali kai sallah, zan baka misali, wannan sallah ba ta yiwuwa ai sai kai alwala ko kuma ka yi taimama.
Ko kayi wankan janaba ko abin da ya kama da haka. To ko da ko ba a ce da kai wankan janaba da haila da waɗannan abubuwan akwai lada ba, amma sallah tana da lada. A misali fa nake bayarwa yanzu, yana nuna maka cewar kenan waɗannan abebaɗan suna ɗamfare da wannan sallar. Idan aka umarce ka da ka tafi masallaci, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, sai aka ce fas'au me ila zikrillah. Ashe kenan tafiyar ma da za ka yi daga gidanka zuwa masallacin shi ma wani aiki ne na me? Na alheri, duk da algarda din shine kai sallah ta juma'a. To amma kuma duk abin da yake shi a karan kansa yake, to kana buƙatar ka gano wannan abin yana da lada ko bai da me? Lada. To idan kuma ka fahimci babu lada, menene babu lada? Shine ba ka da wani bayani da ya nuna wannan abin yana kai ka zuwa ga wani abin da aka umarce ka, kuma babu wata hanya sai wannan. Na biyu, ya zama kuma babu wani bayani akan shi wannan abin cewar abin aikin alheri ne ko kuma aikin kaza ne, ba a ce da kai komai ba, kenan abin an bar shi a matsayin mubahi. Kannan ba ka da wani bayani da ya nuna cewa wannan abin haramun ne ko wannan abin makaruhi ne ko abin da ya kama da haka. To shi kenan sai ka ce suna daga cikin abebaɗai wanda ɗan adam aka yi masa afuwa a kansu kawai. To ba ka buɗe baki ka zo ka ci wannan abin in ka aikata akwai lada. Ina fata an fahimta. Sai dai kawai za ka iya ɗan farashi a kan innamal a'malu me bin niyyati, cewar niyyar ɗan adam tana da alaƙa da samun lada ko kuma samun alhaki akan wani abin da ya aikata, ko da ko abin ya kasance babu mai umarni a kai kuma babu hani. Amma daga lokacin da aka samu umarni aka samu hani, to yana da wani matsayi nashi na mai zaman kansa. Ina fata na tare da ni. So a nan gurin shi yasa mutum zai ce, ah, to maganar wanka kuma na idi, an yi magana akan wankan juma'a, yanzu wankan idi shi ma za a yi a babi a kansa. Kwarai da gaske za a ji mai matsayinsa, ba da ka za a yi babi. To shi ne aka rawaito hadisi cewar Abdullahi Ibn Umar, wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ga tafil yawmal fitri, ya kasance yana yin wanka ranar karamar sallah kabala ay ya gaduwa ilal musalla, kafin yayi asibi ya tafi sallah ta me ta idi din, ya tafi wajen sallar idi can masallacin idi, kafin ya wanda yake yin wanka. To akan wannan malamai sai suka yi maganganu. Wannan hadisi na Ibn Umar yana daga cikin hadisi wanda yake sananne akan abin da ya danganci wanka na me na idi. Yana daga cikin hadisi wanda yake sananne akan wankan idi, duk da cewar ba shi kaɗai ya bada wannan fatawar ba. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Aliyu ibn Abi Talib, ya ba da irin wannan fatawar wanda shi Imamun Shafi'i ya rawaito cikin al'ummu ɗinsa. Littafin, ku je ku nemi littafin Imam Shafi'i, sunansa Al'ummu, yana da kyau sosai, kuma akwai hadisai da dama za ka same cikin ummu da kuma bayanai na Imam Shafi'i. Ya rawato hadisin daga wajen shi Ja'far ibn Muhammad, shi kuma ya rawato daga wajen shi Muhammad mahaifinsa kenan, shi kuma an Ali ibn Abi Talib, cewa Ali wa dan Abi Talib ya kasance yana yin wanka ranar Juma'a, yana yin wanka ranar Idi guda biyu, ina fata an fahimta, kuma yana yin wanka, ina fata an fahimta, in zai sanya mai harami, yana wanka saboda sanya mai harami a tare da shi wajen ihraminsa. Kuma wa kana ya amuru ahlahu bi zalik, kuma yana umartar iyalinsa da su aikata mai hakan, shi Aliyu ibn Abi Talib. Wannan shi ma hadisin babu laifi a kansa, ina fata an fahimta. Haka ma Imamu Shafi'in ya kuma rawato hadisi daga wajen Abdullahi dan Abbas cewar shi ma yana yin umarni da a yi alwala da a yi wanka kai zuwa ga sallah karama da kuma sallah mai babba, kafin a je a yi sa tafi idi yana yin wanka. Wannan muka samu daga wajen sahabbai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abdul Barri cikin Istizkar ɗinsa sai ya ambato waɗanda suka tafi kan wannan ra'ayin. Akwai 'ya'yan Abdullahi bin Umar ɗin har guda biyu, akwai kuma Sa'id ibn Musayyib, akwai Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, akwai Ubaidullahi ibn Abdullahi Ibn Umar, akwai Sa'id ibn Musayyib. Dukkanin sun tafi akan yin wanka na me na idi kafin mutum ya je masallaci ana yi. Ina fata an fahimta. To kan nan ba wayannan kaɗai ba, Kuma kun ga bayani na Aliyu dan Abi Talib, ga bayani na Abdullahi bin Abbas, ga su bayanai na su Makulin Shami, mutumin Sham wanda muke kira Makul, shi ma duk sun tafi akan za a yi wankan me wato idi kafin a je sallar idi. To amma a nan gurin gaba ɗaya ina ganin ba a ji umarnin manzan Allah akai ba. Ina fata an fahimta. To su kuma wato ahalul mazahib wayannan guda huɗu ɗin gaba ɗayansu sun tafi akan cewa mustahabbi ne, abu ne mai kyau. Ina fata an fahimta, mutum kafin ya tafi sallar idi ya yi wanka. Ra'ayi ne na Imamu Shafi'i, ra'ayi ne na Abu Hanifa, ra'ayi ne na Imam Malik, ra'ayi ne na Ahmad ibn wa Hanbal. Sai dai wasu su suna kallon idan aka ɗamu turare ma kawai ba a yi wankan ba aka sa shi ma ya isa. Domin ko da ko babu hadisi suka ce ingantacce da yake mana bayani akan me fita a yi wanka ranar me idi, suka ce a gane taro ne za a shiga na me na jama'a. Shi kuma musulunci abin da ya nuna mana cewa in za ka shiga cikin jama'a kar ka cutar da su. An gane me nake nufi? Kada ka cutar da su. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da sallar juma'a kamar inda muka gabatar da bayanai a baya, lokacin da ana cikin masallaci sai ya ga wato yanayin wato abin da ke fitowa daga cikin masallacin odo din ba daɗi, abin babu daɗi. Sai ya umarci mutane ci a dinka yin wanka ko da sau ɗaya ne a sati. Wani zai ce a ba sa wanka da ci, to ai ba su da ruwa kamar kai ai. Ina fata an fahimta. Shi sa lokacin kafin ka yi magana sai ka duba wace irin al'umma ce kuma a ina suke. Su ba al'umma bace da suke da ruwa yadda kake da me ruwa haka ka zo ka yi kwamacalarka. Ko a duniyar yanzu ba kowa ba ne yake da ruwan da Najeriya suke da shi, babu da wannan ruwan. Ina fata an fahimta, ba ko ina ba ne suke da wannan ruwan. Akwai aboki na gaya min ban je ba, akwai ƙasar da ya je ta Turai, ya ce saboda tsadar ruwa, ya ce wallahi idan mutum in suka yi ba haya a me ake kira wannan toilet ɗin nan da ake yin flush squat, idan shi ya ba haya ba sa zuwa wai kawai da kai ba haya sai mutum ya yi me ya flushing, sai sun tara ta. Saboda babu ruwan, kuma ruwan yana da me, yana da tsada. To zaka sai su tara sai a yi flushing lokaci ɗaya. Amma ka duba mu ko fitsari muka yi sai mun me, sai mun yi flushing saboda muna da ruwa. To zaka kada ka dubi wancan zamanin ka zo ka ce zaka auna shi da me zamanin kai da kake ciki. An ce mutane akalla su yi wanka ko da so ɗaya ne me a sati, ba zamani ba ne da ruwa ya yawaita. Ina fata an fahimta, ba su da ruwa haka sosai, da haka ba ana kaɗan samu ƙarancin wannan abin. Shi yasa an kun duba da me suke yin wankan janaba, za ka zo ka tara ana yin janaba ne misali da sa'i. Manzala sama yana yin wanka da sa'i. Ina fata an fahimta, sa'i wannan sa'in mudun nabi guda huɗu da shi ake tara kamar ɗan buta sai a wankan janaba da ita. Amma mu ka ga nan gurin za ga mutum zai wankan janaba da bokiti ma yake yi, sai ya cika bokiti ko kuma ya da shawa saboda akwai isasshen ruwa. To har wani ma yake tambaya a hadisin da muka karanta a Umdatul Ahkam tun a baya, wani ya ce ai shi wallahi la yakfini, shi dan aka dan ƙaramin ruwan na wallahi ba zai ishe shi ba. Ya ce ai wanda ya fi ka yawan gashi kuma ya fi ka alheri ai ya ishe shi, shine manzon Allah. Ina fata an fahimta. To shi yasa su suna da karanci na ruwa gaskiya, ba kamar yadda muke a gurin ba. To manzon Allah ya ba da umarni kan nan, daga baya kuma sai aka tabbatar da wankan me juma'a. Duk da shi ma akwai maganganu, mun ji hadisi na Usman bin Affan kamar inda muka karanta a baya a cikin Muwadda, wanda yake cewa alwudu a aidan, ya ce da kal alimta anna Rasulullah sama kana ya amuru me bil ghusli, ya ce alwala kawai kai, domin wani ya zo masallaci shi ya alwala yayi ran juma'a, ya ce wallahi ya makara alwala, ya ce alwala kawai, amma ka san manzon Allah yana umarni ne da ayi me wanka. To kenan akwai umarni daga wajen manzon Allah kan wanka. Ga ma hadisin da ake cewa ghusl yawmul juma'a wajibun ala kulli me muhtalimin, a matsayin wajabci na yin wanka ranar juma'a, da kuma maganganu na malamai akai. To amma shi kuma idi kaga matsayinsa daban, duk da cewar in ka duba yanayin juma'a taruwa ake yi, sai manzala ke duk mutumin da ya wanka ranar juma'a ya sanya turare ya gyara gashinsa, turaren ma an karasa ya ce wa masa min ɗibi imra'atihi, sai ka samu turaren matar ka kaɗan ta ɗan samma Sai ka ɗan sa, tunda su mata ba sa rabuwa da me? Da turare. Mutane ne masu son ado, ina fata an fahimta. To wannan turaren da suke ɗan sawa, sai aka ce kai ma ka ɗan karɓa, sai ka ɗan sa a jikinka, sai ka zo ina? Masallaci. Kuma ka zo masallaci, ya ce walan ya takhatta riqaban nas, kada ka rinka zuwa kana ta kau da wuyoyin mutane, malam kauce kauce, a'a, ka tsaya inda sahu ya tsaye da kai. Ina fata an fahimta. In ka ci wani abu mummuna, kar ka shigo masallaci, kamar mutumin da ya ci tafarnuwa ko kuma mu ce da ku abin da yake da wani wari kariha wanda zai mutane za su kyamace shi, to sai aka ce shi kuma kada ya zo mai masallaci, ya dan kauce can saboda kada ya zo ya cutar da mutane. Su kansu mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Da haka duk abin da ka zo da shi wanda al'umma za su ji warin bai yi ba, to su ma mala'ikun Allah ba sa son wannan warin. To kaga duk waɗannan abubuwan na juma'a ne da zaka shiga cikin taro na me? Na jama'a. Sai aka ce to shi ma masallacin idi wani yanayi ne wanda zaka shiga cikin taro na me? Na mutane. Da kai ma kai wanka, ka sanya turare, ina fata an fahimta, kada ka zo da wasu abubuwa kariya. Amma duk da waɗannan sai mu ce a'a, muna da wani hadisi daga wajen manzon Allah. Duk da idan kun duba za ku zo ku tarar ga hadisin da muka karanta na Abdullahi bin Umar, amma kuma akwai kuma hadisin daga Abdullahi bin Umar wanda aka rawaito daga Ayyuba an Nafi'u daga wajen Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi bin Umar baya wankan idi. Ina fata an fahimta. Da kansa ya rawaito, kuma Nafi'un ne kuma shi ya rawaito wannan. Wala Allah, ina fata an fahimta, ko kuma shi bai gani ba ne yake faɗa, da kuma abin da aka rawaito a can, wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Akwai dai abubuwa na malamai suka yi magana, ba shi nake so mu magana a nan ba. Amma dai fi'ili na Abdullahi bin Umaru, kaga an samu a yana yin wanka ranar idi, nan kuma ya ce baya wanka ranar idi. Ina fata an fahimta. To malamai sun yi jam'i tsakanin su, wanda na ce da ko ba mahallan ba ne, ba na so mu ta kawo zantuttuka wanda za mu shiga wani fagen. To amma sai mu duba akwai magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma akai, domin duk lokacin da magana ta mu ce akwai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Imam Maliku dai bai kawo wani hadisi daga wajen manzon Allah ba akan wankan me idi, bai kawo ba. To amma akwai wata magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zaka je suna ce da kai ai manzon Allah ya kasance shi ma yana wankan idi kafin ya je sallar idi. To akwai hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito, in ban manta ba, Ibn Majah ya rawaito. Akwai hadisi na farko, akwai hadisi na Abdullahi bin Abbas ya rawaito shi, kannan kuma akwai hadisi na Fakihu ibn Sa'ad. An gane Fakihu ibn Sa'ad al-Madani al-Ansari, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ku taba jin sunansa ba, ko kuma kun taba ji ne dan bai da hadisi haka da yawa. Sunansa Faki ibn Sa'ad. Eh, zaka duba ruwayar ta zo daga wajen Abdurrahman ibn Uqba. Abdurrahman ibn Uqba ya rawato an jaddihi, jaddin kakansa shine Fakihu ibn Sa'ad, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, ina fata an fahimta, yana yin wanka kafin ya tafi sallar mai idi. Kenan yana yin wanka na ranar idi babba, yana yin wanka na ranar idi mai karama. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Da haka hadisi ne wanda yake mai da'ifi, hadisin Fakihu. Shi ma kuma Ibn Abbas ya ƙara rawaito hadisi, shi ma Ibn Majah din ya ƙara rawaito hadisi daga wajen Abdullahi ibn Abbas cewar manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance dai yana yin waɗannan salloli. Sai ya ambaci hadisi kamar na Aliyu bin Abi Talib wanda Imam Shafi'i ya kawo a cikin ummu ɗinsa. Shine manzon Allah sama yana yin wanka na juma'a, ina fata an fahimta, yana yin wanka na sallar idi karama, yana yin wanka na sallar idi babba, yana yin wanka na me? Na ihrami, kuma yana yin umarni da aikata aka ɗan. To shi ma hadisi ne da'ifi. An gane me nake nufi? Kenan babu wani hadisi a cikin da'ifin hadisi ne, bai inganta ba. Shi ma Ibn Majah ne ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake bai inganta ba gaskiya. Shi yasa Usaimin da aka zo kansa ya ce kai babu wani hadisi ingantacce daga wajen manzon Allah akan abin da danganci wanka na me? Na idi. An gane me nake nufi? Amma dai fi'iluhu mustahabbun aƙalla saboda amalin sahaba, domin sahabbai sun aikata, su kuma sahabbai mun tabbatar ba zo su yi abu da ka ba. Idan kaga sahabi ya yi abu wanda ya saɓawa abin da ka sani, to wallahi iya inda ilimin sa ne ya tsaya ne kawai kuma yake aiki da shi. Ina fata an fahimta. Kamar mutum za a zo a ce da kai a shi Ibnu Abbas ai yana ba da fatuwar cin jaki, Saboda qul la ajidu fi ma uhi ilayya muharraman ala da'imin ya da'amuhu illa an yakuna maita, har zuwa can ƙarshe. Sai ke cewa to ai shi Abdullahi bin Abbas bai je yaƙin Khaibar ba, domin a yaƙin Khaibar aka haramta cin me? Jaki. Shi kuma bai je yaƙin Khaibar ba. Lokacin da aka yaƙin Khaibar bai wuce shekaru 10 a duniya ba ko 12 kenan, yana yaro ne dan me? Dan ƙarami. So bai je yaƙin Khaibar ba. Kuma a yaƙin Khaibar ne aka aika da Abu Talha al-Ansari yayi isar da saƙon manzon Allah cewar manzon Allah ya haramta cin naman jakin gida. An gane? To kaga shi kenan iya iliminsa abin da ya sani ne sai ya tsaya akan wannan ayar, domin bai je yaƙin Khaibar ba. Wanda suka je yaƙin Khaibar suke da masaniya akan wannan me fatawar, su kuma sintiri suna da masaniya akan cin naman jakin gida haramun. Ina fata an fahimta. Da in kaga sahabi yayi abu, yayi ne bi hasbi inda ilimi ya kai masa. Ba sa zuwa su yi azarbaɓi su ce a'a bari su zo kawai tun da haka ake abu, kawai su zo su burma mutane. Sahabin manzan Allah baya haka. Ina fata an fahimta. Wato ba sa yin haka kwata-kwata. Wannan dai kenan. To da haka wayannan hadisai kamar da muka faɗa hadisai ne da ifai da na Ibn Abbas din da kuma hadisi na Fakih Ibn Sa'ad din. Ina fata an fahimta, babu hadisin da ya inganta a ciki. Hadisi Ibn Abbas suna kallon ma shi ma da ifi ne, na wancan shi ma hadisi ne da ifi ne. Akwai wani mutum sunansa Yusuf ibn Khalid a cikin ruwayar wanda yake makaryaci ne, suka ce makaryaci ne kuma zindiki ne. An gane? Kun san su sahabbai ba sa wasa da ƙarya. Gaskiya a ce wani makaryaci ne, wato ba sa ɗaukar sa da mu ne yanzu muke ɗaukar ƙarya kamar ba wani abu, amma su duk ka ɗauko malaman hadisi in ka taɓa yin ƙarya sau ɗaya shi kenan, ba sa son kuma ƙarya. Mun ji labarin Bishir al-Hafi, shi kuskure a karatunsa na larabci a lugga ya yi kuskure. Ina fata an fahimta. Aka ce je koyi larabci. Ka ce kana kuskure fa, akwai lahanu da ake samu a cikin kalmominka na larabci. Sai ya ce to ashi bai sami mai koya masa ba ne. Wani mutum ya ce ni zan koya ma. Ya ce to shikenan koya min. Sai ya ce daraba Zaidun amran. Ya ce daraba Zaidun me amran, Zaidu ya doki wa amru, tun da ana bayana akan fa'ili da marfu'i da maf'ulin bihi ne a nan gurin. To shikenan sai ya ce ya akhi lima daraba. Dan uwa ya ce me da ke me kuma ya da kan shi me amru ya daidai da ke shi. Sai aka ce kai wannan misali ake bayarwa. Sai ce kai ka dakata, ka dakata, haza shay'un awwaluhu kadhib la hajata li fihi. Wannan wani abu ne da farkon sa ma ƙarya ne, ya zaka zo ka ce zai da ki amru me ya mar me ya faru? To wannan shine irin mindset din su malaman me hadisi. Su ba sa ɗaukar abu ka zo ka ce da su kaza, ina fata an fahimta, wai ga yanda abin yake, ka zo ka gaya musu kaza. Duk da cewa suna da ƙwaƙwalwa, su ba su yadda da ƙarya ba ne, su ba su yadda da ƙarya ba ne. Shi yasa a hadisi aka ce da kai an samu maƙaryaci, malam hadisin kawai maudu'i. Ba kuma na nufin wai kayi ƙarya a hadisin ba, a'a, ka taɓa ƙarya a rayuwarka. A rayuwarka an same ka kayi ƙarya wadda ta ɗauki ma'anar me ƙarya, ba illa man ukriha ba wa qalbuhu me mutma'innun bil iman, ba ita ake magana ba. A'a, an fahimci kayi ƙarya, ba ƙaryar hadisin Ummu Kulsum ba da yake cewa ya halatta mutum ya ƙarya abubuwa guda biyu, domin alharbu khudu a wajen yaƙi, hiran mutum da matarsa da sauransu, da kuma wajen sulhunta tsakanin me mutane. Kaga wannan ba a kiranta ƙarya, suna dai ta ɗauka kamar ƙarya ɗin, amma maslaha ce ta al'umma. Sai aka samu kawai ka shimfiɗa ƙarya, wallahi malam shi ke. Shi yasa a cikin masu kawo ruwaya akwai wanda ya zo gurin, ina ganin ɗaya daga cikin umara ne na Banu Umayya, ko Abu Ja'far al-Mansur ko kuma ɗansa da ya biyo baya, na dai manta waye a ciki. To da ya zo yana son irin wasa da tsuntsayen nan, kasan da Allah ɗan samu kanari, sai ka ga an samu kanari ana yin competition na irin tsiwar da take yi, wani ya kawo nashi kanarin. Kun ka duba ko da can ana yi a nan ƙasashen namu, ban sani ba ko yanzu ana yi, oho. Za a ga da mutum ana kiwon kanari sai a sanya shi, sai ka ga ana zuwa a yi competition a ga wane ne ya fi mai kuka. To irin akwai wa'yan suna yin musabaka a kai. To akwai wani mutumin da ya zo kawai zai fara ba da hadisi, sai ya zo yake faɗa yake cewa Allah ya ce la sabaka, manzala yake cewa wani hadisi na Abu Dawuda, la sabaka illa fi khaffin aw naslin aw ramin. Kaga ba a sanya wani abu na musabaka sai idan Abin yana da alaƙa da ko abin da ya danganci raƙuma, ko kuma irin harbi na kibiya, ko kuma abin da ya danganci kofatu, shine kamar gudun dawaki da kuma sauransu. To kuma sai ya ga sarkin yana kusa da gurin, ina fata an fahimta, kuma yana kiwon mai kanari, sai ya ce auju nahin, ko kuma abin da yake da mai fuffuke. Akan wannan aka karyata shi hadisi, har yau ba karɓi hadisinsa. An gane, saboda ya ga idanun sarkin sai ya ƙara da mai auju nahin, duk da waɗannan farkon hadisin gaskiya ne, amma wannan ƙarin da ya fi aka aje hadisin da aka ce ba za a ƙara karɓi hadisinsa. Ina fa da haka su mutane ne da ba sa yarda da ƙarya ba, kuma a in aka tuhume ka da ƙarya malam, abin da kun ji labarin Abu Sufyan yana kafin ya ce lolal haya min ayu usiru alayyal kaziba, ya ce da kazabtu anu, da ba don kunyar kada a gada min da ƙarya ba. An tambaye shi game da manzan Allah Hirkal, da yake Hirkal sarki ne kuma ya san me ake kira sarauta, zai tambaye Abu Sufyan a matsayinsa na babban shugaba a garin Makka, wanda mu muke cewa sarkin me Makka, duk da Makka ba ta da wani sarki guda da za a zo a ce shi ne yake tsoratar ta gaba ɗaya. To amma dai shugaba ne kuma kusan muna kiran sarki ne Maka. Lokacin da ya zo gurin Hirkal, Hirkal ya nemi ya wato tambaye shi kan wasu abubuwa kan maganar manzana, domin an kawo masa saƙon manzan Allah takardarsa. Ya ce Hirkal zan ma tambaya. Waɗanda suka kawo saƙon sai ya ce su koma bayan Abu Sufyan, shi kuma Abu Sufyan ya riƙa kallonsa suna magana. Da ba za ka iya kallon sarki ka ce ƙarya yake ba. Ya ce ku koma baya, zan ma tambayoyi, idan ya yi ƙarya ku gaya mu. Su kuma suna baya. Shi da yake cewa lolal haya, yana kafiri lokacin ba, ya ce lolal haya min ayu usiru alayyal kadhiba la kazabtu anhu, da ba don kunyar kada a gada min da ƙarya ba, ya ce wala da yawa manzan Allah ƙarya, saboda gabar da ke tsakaninsa da manzan Allah a lokacin. Da haka su ƙarya ba a bace da suke so a gada musu ita. Haka suka taso wannan generation ɗin, ina fata an fahimta, haka suka taso, ba sa ba magana ƙarya ake. In kun duba ga wannan mutum ya kuke kiransa, Amru, ya kuke kiran Umayya ibn Abi Salt, wanda manzala ce a masa baitukansa guda 100. In kun duba hadisin Amru dan Sharid daga sharid, hadisin Muslim, yake cewa hal ma aka min shi'ir Umayya ibn Abi Salt shay, yace hayya, yace fa anshattuhu baitan, su maqala hayya fa anshattuhu baitan, yace hatta anshattuhu mi'ata abiyat ko, yace sai da masa baituka har guda 100. Manzala cewa kamun baitukansa, ina fata an fahimta. Daga ƙarshe ya ce kai wa kada Umayya ibn Abi Salta ayu muslima, Umayya dan Abi Salta ya so ya musulunta, amma bai musulunta ba. Ko sai mai hana shi musulunta? Ya gaya mutane shine annaban ƙarshe. Haka ya gaya mutanen garin ƙauyen unguwarsu, ya ce shine annaban ƙarshe. To da manzala ya fito kuma sai ya ga ƙiri-ƙiri manzala ne annaban ƙarshen, ya tabbatar shine, kuma ya gamsu shine annabin ƙarshen manzan Allah. To amma sai ya ji kunya, yanzu in ya dawo ya ce ba shine annabin ƙarshe ba, ya zama maƙaryaci kenan, ya yi ƙarya kenan a baya. Akan haka ya yarda ya mutu a kafin. To zaka tarar wata al'umma ce wanda zamu ce da ku ba sa yi wa manzan Allah ne ƙarya. Shi yasa Khalid ibn Yusuf ibn Khalid da yake cikin ruwan da aka ce kazzab kuma zindiki ne, wannan ya fice da hadisin. Kenan a taƙaice babu ruwaya sahihiya, ina fata an fahimta, babu ruwaya ingantacciya da ta zo daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi cewa manzan Allah sallallahu alaihi ya yi wanka ranar me idi dan yaji. Amma dai akwai aiki na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi, ina fata an fahimta. Shi ma aikin sahabbai yana mana nuni akan kamar wani me muke kira wani abu suka koyo daga zamanin manzan Allah. Amma dai umarnin da muka samu na hadisi na Ummu Atiya, manzan Allah sallallahu alaihi ya umarci mata su tafi sallar idi har masu haila a cikin su. Har ta ce ɗaya take cewa ihdana la yakunu laha jilbab, ta ce ɗaya mu ba ta da jilbabin da aka sa, tufafin da zai rufe daga farko daga sama har ƙasa, ce ba ta da shi. Ya ce ta je litulbisuha ukhtuha min jilbabiha, ta je yar uwarta ta ara mata. Ina fata an fahimta. To abin da ya danganci sallar idi zaka zo ka tarar, za mu ce da ku akwai wanka yana da kyau, da cikin mustahabi ne, kamar inda waɗannan malaman mazahib guda huɗu gaba ɗaya kowane ya halatta kuma yake ganin aba ce mai kyau a yi. Amma in mutum bai wanka ba, ba za mu ce da ku ya aikata mai zunubi ba. Shi yana da bambanci da wankan mai juma'a wanda yake ma'amurin bihi, an yi umarni da shi kamar inda ya tabbata cikin hadisai ingantattu, wanda shi ma umarnin shi ma ai malamai suna kai komo, saboda wancan hadisi ke cewa manikta sala yawmal juma'a Fa biha wa ni'mat, ko man tawadda yawmal juma'a kai fa biha wa ni'mat, wa man iktasala fal ghusl me abdal. Duk mutumin da ya wanka ya alwala ranar juma'a madalla, wanda kuma ya wanka to wankan yafi. Wasu suka ce kenan an dan yi sassauci akan wajabci ko rashin wajabci idan hadisin ya inganta. An gane? So akwai maganganu sosai akan abin da ya danganci mai irin wa'annan al'amarin. To da haka sallah ta idi, idan mutum ya shirya kamar inda zai je sallah ta idi, to zai wanka, yana da kyau, mustahabi ne, yana da kyau. Ina fata an fahimta. Aƙalla da niyyar ka zama kana tsaftatacce, don manzan Allah sama an yi magana akan lubsa ahsan siyab, shi ma za mu zo kansa. Ina fata an fahimta. Sanya tufafi mai kyau ranar idi yana daga cikin abubuwa da muke buƙata mutum ya sani akan idi. Za a sanya tufafi mai kyau, za a sanya sabbin tufafi ne don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai akwai kyautar da aka yi masa, za mu zo kanta idan ina ganin za mu same ta ko a nisan gaba, inda suka ce Rasulullah ga wannan tufafin ka sanya ta idan saboda sallah ta juma'a ko ta idi ko kuma lilwafadi ko in za ka tarbi mai tawaga ta mutane. Wannan rigar ce ke yana kyau za ka tarbi tawagar mutane a yi mai a yi shiga sosai. A ranar idi ma sai a yi shiga, an gane me nake nufi, a fito sosai kuma a caɓa ado. Wannan duk shari'a ta musulunci ta halatta. Ina fata an fahimta. To amma baka cewa wanda bai wanka ranar idi ba cewar ya aikata me haramun. Kan nan wanka ranar idi da mutum zai yi baya wato cewar in kai wankan ba za ka masa alwala ba. Wankan daban, alwala shi ma me daban. Na san muna yara daga ba ne muka sani, muna yara ba ruwanmu, kawai muka yi wankan idi, ƙananan yara kawai za mu wuce ne. An gane? To wankan idi daban, kan nan kuma alwala ita ma me daban. Da aka in kai wankan idi kuma za ka ƙara yin alwala domin ka je ka fuskanci wannan sallah ta me ta idi. Kenan wankan idi bai da alaƙa da alwala ranar idi. Allahumma sai dai idan a lokacin janaba ce ta kama me mutum, sai mutum ya yi wankan janaba a wannan rana. To wankan janaba ita kuma tana ɗaukar matsayin me alwala, kamar inda manzon Allah ya mana nuni a cikin ayyukansa. Da haka idan mutum wankan janaba ya zai iya wucewa, ba sai ya ƙara wani wankan ba, ba kuma sai ya ƙara maimaita me alwala ba, sai ya je sallar idi, sai ya je ya yi idinsa daidai da daidai. Amma wakatin sallar wankan idin shi ma an samu saɓani wurin malam. Wasu suna kallon za ka iya yin ta wato ƙabalar ɗulu shamsi, wasu ka ce ba'ada ƙabalar subuhi kai ƙabalar ɗulu fajar, wasu ka ce a'a ba'da ɗulu fajar amma ƙabalar salatul subhi. Kenan za ka iya yin ta kafin ketowa alfijir. Wasu ka ce a za ka yi ne bayan ketowa alfijir kafin sallar mi asubahi. Wasu ka ce a'a za ka yi ta bayan sallar asubahi. To duk wannan zai nuna maka kawai su ba sa kallon wanka na idi a matsayin abin da yake da matsayi kamar irin wankan mai juma'a, wanda shi kuma ana so in kai wankan juma'a a ittisalanta bi zahabi, an gane, a jona ta da tafiya. Kenan da so da kayi wankan juma'a kawai sai ka tashi ka tafi masallaci. Duk da Ibn Hazm a cikin mahalla ɗinsa shi ra'ayinsa kawai wankan na ranar juma'a ne ba na zuwa juma'a ba. Da haka shi a wurin sa ka iya wankan koda bayan an tashi daga masallaci ne, don cewa aka yi ghusl yawmul juma'a wajibin ala kulli muhtalimi. Shi a wurinsa kawai wanka ranar juma'a aka ce, ba wanka don tafiya juma'a ba. Amma idan muka duba ayyuka na manzala da kuma sauran umarni, yana nuni akan ana yin wanka domin a tafi mai masallaci. Amma dai shi abin da Ibn Hazm al-Andalus ya tafi akai kenan. Ina kallon a nan za mu dakata don mu ba da lokaci mutane su yi tambayoyi. Muna da minti nawa kenan? 14 ne ko? Muna da 14 minutes na tambaya kuma ba za mu tsallake shi ba insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
A ƙarshe ƙarshen bayananka yanzu malam, kai magana cewa wankan na idi daban, alwala kuma daban.
Eh, daban.
Ga kuma ana tsawon lokaci abin da na sani shine cewa ainihin wankan idi da na sallar juma'a da na janaba da na harami, wankan ihrami, cewa duk iri ɗaya ne, niyya ce kawai take bambantawa. Ma'ana kamar yadda muka sani, wankan janaba za ka yi haɗe da alwala, wanda ke kana yi za ka iya ka tafi masallaci.
Ka je kai sallah. To haka ma shi ma na idi ko na juma'a kana yi za ka iya ka tafi masallaci ne. Nake son ƙarin bayani haka.
To ina ganin mun riga mun faɗa, ta ma sallar idi, wankan idin ma ba mu da umarni daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi ingantacce da ya ce ma ai wankan idin. Da haka kaga a zo a haɗa shi da wankan juma'a na ce da kuma ba ma ba dalili. Da haka ba wankan juma'a ba ne balle a faɗi wannan kalmar. Shi kanshi wankan juma'a ai malamai abin da suka tafi a kai, wanka ne kawai ake so mutum ya ka samu soso, ka samu sabulu, ka wanke mai jikin ka tsafkan nan, ka je ka alwala. Sai dai da a wancan hadisi aka ce ka guslihi min aljanaba, suka ci wannan tashbihin ba ana nufin wai zaka yi shi harfan bi harfin ba ne yanda kake wankan mai janaba. Hasalan ma ya ake wankan janaba din? Ai wankan janaba ba kowane ba ne ake masa alwala. Mutanen shar da suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi suka ce su suna ƙasa mai sanyi, suna sauransu, ya za me zai ishe su akan wankan janaba? Sai ce amma ana fa ahasi ala ra'asi salasa, ni kawai zuba ruwa nake a wurina. Sai yasa suka tafi akan wankan janaba akwai mukmil, akwai mujisi, kamar yadda Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Mugni ɗinsa. Da haka wankan janaba mukmil shine wanda za a yi alwala a cikinsa, kan nan a zo a kwaranya ruwa ɓangaren dama da hagu. Mujiji kuma kawai ka zuba ruwa a jikinka ka wanke shi ba wankan janaban ya samu. Ina fata an fahimta. To kaga kenan in muna bayani akan wankan janaba, kaga za mu tafi akan cewa kawai wankan janaba wani fi'ili ne wanda al'umma aka umarce su da su je su kawai su wanke jikinsu. Amma dai bayan rasuwar manzan Allah, matansa suka yi bayanin ga yanda shi manzan Allah yake wankansa na janaba in zai yi, amma dai bai umarci sahabbansa da kuma lalle su irin wannan wankan ba. Abin da ya umarce su da su je dai su yi wanka ne kawai, da haka sai su yi wanka. To wannan wankan na juma'a ba ana yi masa sallah ba ne kenan, ba wanka ba ne wai in kai kawai zaka je kai sallah ba ne ba ka alwala. A'a, bayan wankan juma'a sai ka kuma yin me alwala tana nan. Domin idza qumtu ila salati faghsilu me wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila me ka abai aka ce wa in kuntum me junuban fadahau. Taka ka gane abin da kawai yake ɗaukan matsayin alwala shine in kana da janaba kai me wankan janaba. To amma bayan wannan baka isa ka yi sallah da wata wanka ba idan ba wannan wankan na me na janaba ba. Wasu malamai suka ce shine wankan janaba ma da aka yi masa me alwala a cikinsa. An gane me nake nufi? Shine kawai zaka je ka yi shi kuma ka je masallaci. Shi wankan haila ba a yin wankan haila kuma a je a sallah da shi, domin wankan haila ma ya bambanta da wankan me janaba. Mun karanta a nan wata safiyar sura, wata mata ta shi Rasulullahi ya ɗaya mu za ta yi wanka haila, sai ce kawai ta ɗauki ruwanta da kuma sidirinta. An gane me nake nufi? Ka ta ɗauko kuma ɗan tsumma min maski ko min miski na wanda yake da turaren miski fata ɗan haribi. Kenan ana wanka da ruwa da kuma magarya muke kiransa ko, wanda za ta sanya kuma magarya kamar sabulu, za ta yi wanka da shi na haila, kan na ta ɗauki turaren muski sai ta shafa a farjinta da a tsumma mai kyau wanda yake tsarkakakke. An gane me nake nufi? To kaga shi wannan iya wankan da zake ba a ce kuma in ta yi wannan za ta je ta yi me sallah da shi ba, domin shi ba a cikin wannan idza qumtum me ila salati. Da haka shi bai da alaka da abin da shi wankan haila. Idan ka duba abin da Qur'ani ya zo da shi, wato asali idan aka yi shi yana halattawa namiji ya sadu da wa matarsa. An gane an ce wala taqrabu hunna hatta yatuhunna fa idza tadaharna. Me tadaharna shine in suka yi wanka. Na farko za ta yi tsarki, kan nan in ta yi wanka to fa'atuhunna min haythu amarakumullah, sai ku sadu da su ta inda Allah ya umarce ku, ba ta dubura ba. An gane? Wanda shi kuma saduwa da mace ta dubura luwaɗi ne ɗan ƙarami kamar inda ya tabbata a cikin hadisi. Ina fata an fahimta. To amma shi wankan haila ba za a je a yi sallah da shi ba, sai an yi alwala bayan wanka. Haka kuma wankan janaba ana iya yin me sallah da ita, musamman kamar da wasu malamai suka ce in ta zo da alwala a cikinta. Ina fata ma. Shi kuma wankan idi normal wanka ne, bai da alaka da me da alwala. Da haka wanka ne kai sai kuma ka je ka yi alwala na zuwa sallar idinka. Wallahu a'ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya kamar akan zuwa idi, zuwa masallacin idi. Lokacin manzon Allah akwai ɗaya daga cikin iyalinsa ko sahabbansa bayan rasuwansa, irin kamar Sayyidina Abubakar, su Umar da sauransu, wanda ya ɗaya daga cikin matansa sun halarci sallar idi. Shi ne ke so ya man bayani.
Duk suna halatta, tunda manzon Allah ya umarni Kuma su kuma ba za su saba umarnin wa manzan Allah ba. Ai umarnin manzan Allah ne. Da haka tun da ya umarni dukkan su suna halarta. Abin da za a tambaya shine akwai wacce ta ƙi halarta? Domin daga lokacin da aka samu umarni, mu abin da muka kaddara an yi aiki da umarnin. Tambayar da za a shine akwai wanda bai yi aiki da umarnin ba, shi kuma ya hataju ila dalili. An gane, muna buƙatar dalili. Dan idan manzon Allah ya magana shine kankat, shine an ya ce a je sallar, shikenan baka buƙatar kuma ka ji wace an yi aiki da maganar manzon Allah. Wannan ba shi ba ne. Maganar manzon Allah shine mai kankat. Ta haka umarni ne kuma hadisi ne ingantacce na Umma Adiya din shine a tafi a je a yi sallar mi idi. Kuma har bila mun ji yadda in manzo Allah ya huɗu ba sai kuma ya zo gurin mata, sai su ma a yi musu me nasu huɗu ba daban. Bayan an idan da komai ya yi musu wa'azi har kuma ya ce su yi sadaka kuma su rinka yin sadaka. Ina fata an fahimta. To kaga kenan ba sai an faɗa ba cewa lalle mata suna me zuwa. To min babul aula akwai matan manzon Allah a gurin sallallahu alaihi, dan ba za su ƙi bin umarni ba. Sai dai magana da ake faɗa shine shin ita sallar idin bi itibari ainiha wajiba ce ko kuma ba wajiba ba ce? Mun yi magana a baya, wasu na kallon sunna ce mu'akkada alal ayan, da haka wasu malaman suna kallon in aka rasa ta ma kamar su Imamun Shafi'i za ka rama. An gane? Wasu na kallon ba za ka rama ba, wasu na kallon ko kai kaɗai ne za ka rama sallar idin. Mun yi magana a satin da ya gabata in dai mutane sun zo akan wannan. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya ƙara lafiya da imani. Malam, tambaya a nan shine sallan idi mutum ya zo saura raka ɗaya kuma sai akwai mata daga gaba, sai yana ga zai iya rasa sallan, zai iya sallah a bayan su kuma sallansa an karɓa?
To gaskiya a ƙa'ida ta addini shine ba a sallah a bayan mace, ana sallah a gaban me mace ne. Amma idan yanayin zahama ya kama, to la yukallifu Allahu nafsan illa me wus'aha. Yanzu misali a lokacin aiki, a lokacin umara ko aikin hajji ana dawafi, ai ba za ka iya me warewa ba. Yanzu wannan abin ne ya riga ya fi ƙarfin abu. To haka idan yanayin ya ba da an fi ƙarfin abin, to babu laifi za ka iya sallah a bayan mata, amma tsakani da Allah ka ba su gab kuma idan ka na ƙasa tun farkon sallah har ƙarshe. Domin idan fa ana sallah fa da matan da mazan, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da kuma hadisi na Ibn Abi Shayba, manzala sama yake ba da labarin yadda ake sallah. Ita ba sallah ma akwai yadda ake yin ta. Ya ce da mata idan aka tafi sujjada, ya ce kada mata su ɗago daga sujjada har sai mazan sun me sun ɗago. Li Allah tariyanna aurati rijali ko li Allah tariyanna aliyati rijali min ajli dhiqil azami. Saboda wajen sujjadan a ƙa'ida ta shari'a idan za a yi sujjada haka, mata ne ake so da suke bayan maza su za su riga maza yin me sujjada, kan nan mazan su me biyo baya. Wajen ɗagowa daga me sujjada in za a miƙe, mata za su bari sai maza sun miƙe kafin matan su miƙe. Kan nan ana idar da sallah ita mace ba a so ta zauna kuma ta yi azkar a masallaci idan normal masallaci ne, sai dai idan na idi ne dama an ware musu gurinsu, liman zai iya zuwa ya same su ya musu wa'azi. Amma idan a masallaci ne aka yi sallah da mata, suna idar da sallah da sun ce sun yi istighfari guda uku, sun ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, kawai sai su fita. Za ku ji hadisin Aisha da muke karanta, mata suna fita daga masallaci da duku-duku ne, lokacin maza kuma ba wanda ma ya motsa a cikin sahunsa. To da haka duk waɗannan abubuwan su ake so a kiyaye. Mace suna idar da sallah fita za ta yi. Shi yasa kuke kallo ko issue ɗin da aka samu a irin wannan aka riƙa samun issue da an samu an ma wata fyaɗe. Kaga ai wasu sun tashi daga sallah ne suka samu wata mata tana kuka, suka ce baiwar Allah me ya same ki? Ta ce wani mutum ne mata fyaɗe yayi nan. Wani da ya same ta ya fito daga masallaci da sauri, yayi ina? Ya ce yayi nan, sai nan a guje. Tawaga kuma suka kuma zuwa suka same ta tana kukan dai, ke me ya faru? Ce wani mutum ne mun fyaɗe yayi nan. Su ma suka yi a ca gudu, sai suka samu ainihin mutumin na biyu yana ta gudu shi kaɗai a daji. Ya suka kamo shi suka ce shi ne. Ita kuma cikin duhun dare ana zuwa aka ce shi ne, ta ce shi ne. To shi ne aka je da shi za a jefe shi.
Domin hukuncin fyaɗe a musulunci daban yake, ba hukuncin zina yake da shi ba. Hukuncin fyaɗe daban yake. Don haka idan mutum ya yi fyaɗe a musulunci ba ƙaramin hukunci ake masa ba, ba a ƙyale shi, kashe shi ake yi. Ko nan Najeriya ma a sa hukunci, duk wanda ya yi raping a kashe shi. Mu nemi wannan hukuncin. Ba za ku gane ba, yana da amfani. Don babu cin mutunci ga ya mace a duniya mutum ya sami ya tana ƙoƙarin kare mai mutuncinta, mutum ya je mata fyaɗe, saboda ya gama da ita har abada. Don haka hukuncin wanda ya fyaɗe a musulunci kashe shi ake. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ya kamata ma Najeriya su kuma gyarawa hukuncin wanda yake sai da ƙwaya shi ma a me a kashe shi, in ana so mu zauna me lafiya. Da duk ƙwaya ce ta ja mana wannan me matsalar da muke ciki. Mutum ya sha ƙwaya baya jin duka, baya sanin daidai, ba ruwansa malam, zai ma rashin mutunci ne, ba abin da ya dame shi. In ya kuma warke sai ya ta ƙuri-ƙuri da idansa, ya gama muku barna. To kuma wanda yake sai da ƙwayan yana nan cikin al'umma ana kallonsa. A'a, a canza, a sa hukunci, a ci wanda ya sai da ƙwaya. Saboda shi za kuke kallon ko ƙasar Saudiya da sauransu, za ka tara su hukuncin wanda yake sai da ƙwaya mai suke masa? Kisa suke, saboda shi babu mugun mutum a duniya irinsa, babu. Allah mana jagoranci. Haka wanda ya fyaɗe ba mugun mutum irinsa. Sami ya mutum ya mata fyaɗe, kai, ba mugun mutum irin shi. Yasa manzo Allah ya ce da mutum ya ce ku kashe shi, haka ya ce shi a kashe shi. Wala za a kashe shi, ainihin wanda ya fyaɗe gana gurin sai ce Rasula dakata, ce wallahi ni ne. Ya ce ba wancan ba ne, ya ce ni ne. Sai manzo Allah ya kalli mata ya ce ke ki ji Allah ya gafarta mata, kai kuma sai aka faɗa masa magana mai kyau, wancan kuma sai aka wuce shi. Za mu yi karatun nan gaba idan muka zo babi na qada'i da hukunci insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.